أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 22 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 14 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. A jiya idan ba a manta ba mun tuke ne a ƙarshen aya ta 12, za mu maimaita ta yau sai mu tashi daga kanta da abin da ya biyo bayanta. Fadin Allah ta'ala, at-ta'ibuna al-'abidun al-hamidun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر، العامرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Ubangiji ta'ala ce atta'ibuna, bayi nagari su ne waɗanda suke yawaita tuba zuwa ga Allah, tuba daga shirka don su siffanta da tauhidi, tuba daga bid'a don su samu kansu a farfajiya ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tuba daga alma'asi zuwa ga abin da ya shafi ayyuka na da'a da biyayya. Al'abiduna su ne masu yawaita ibada ga Ubangiji, ibada kuma iri biyu ce, ko ta zanto ta farali ko kuma ta zanto ta wato ainihin mustahabbanci. Suna yin ibada ta farali, suna yin ibada ta mustahabbi. Sannan kuma akwai ibada ta dukiya tsantsa kamar zakka, akwai ibada wadda ake da gangan jiki kadai ba tare da an kashe ko kwabo ba, kamar sallah, kamar azumi. Sannan kuma akwai ibada wadda ta haɗa dukiya da kuma gangan jiki kamar aikin haji ko umara ko jihadi. Duka suna yin irin waɗannan ibada don su magabata na gari ba sa so su ga sun shahara da wani salon ibada guda ɗaya. Sukan yi ƙoƙarin mamaye kowane ɓangare cikin ɓangarorin ibada. Za a same su cikin mujahidai in lokacin jihadi ya zo, za a same su cikin ciyarwa in lokacin ciyarwa ya kama, za a same su wajen ƙiyamun laili da azumi idan wannan lokacin shi ake da buƙata, za a same su a cikin kowane ɓangare. Shi yasa ake siffanta su siffofi na daban-daban. An gane ku? Su ne wato ainihin al'abidun. Sannan alhamiduna masu yawaita yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka faɗa a jiya. As-sa'ihuna su ne waɗanda suke yawo a ban ƙasa don ɗaukan izina da ɗaukan wa'azi, su ga tarihin waɗansu mutan da, su ga ababen da aka girgina na ci gaba a baya a tarihi, da yadda waɗannan masu gine-ginen a yanzu ba sa doron ƙasa, don su ɗauki izina akan cewa su ɗin ma wata rana tasu tana tafe. Ubangiji ta'ala ce a falam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw azanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Shin mutane ba za su tafiya a ban ƙasa ba don su sami irin zukatan da za su rinka hankaltar al'amurra da su, don su samu kunnuwan da za su rinka ji da saurare da su, ji da sauraren abin da aka faɗa musu mai amfani? Fa innaha la ta'mal absar, makanta ba makantar ido bace, makanta mai ciwo mai takaici, walakin ta'mal qulub allati fi sudur, makantar zuciya wato ita ce makantar da tafi kowace illa. Da haka dai as-sa'ihuna su ne masu yawo a ban kasa don ɗaukan izina. Akwai malaman da suke fassara as-sa'ihuna da cewa su ne masu azumi, akwai kuma malaman da suke fassara as-sa'ihuna da cewa su ne al-mujahidun. Amma kalmar saha yasihu a cikin larabci tana ɗaukar ma'anan tafiya ne ba tsayuwa wuri guda ɗaya ba. Da haka Allah ce fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allah mukhzil kafirin. Abin da yasa suke fassara ta da azumi ko kuma su fassara ta wato ainihin da wani abu daban dai wanda ba tafiya ba, suka ce domin an siffanta mata irin waɗanda Ubangiji ta'ala zai zaɓawa annabi ya aura cewa akwai sa'ihat. Asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kun muslimatin mu'minatin Qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihat. Aka ce idan kuka je tafiye-tafiye, ai bai dace da mace ba a ce mai tafiye-tafiye, ko musamman dai irin matar da annabi zai aura. To amma waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce ai ba dukkan tafiya bace take zama aibi, akwai tafiya wadda ke abin yabo ce, tafiya ta aikin haji tafiya ta abin yabo, namiji na yi mace na yi, tafiya ta umara tafiya ta abin yabo, namiji na yi mace na yi, tafiya ta sada zumunci, tafiya wato ainihin ta zuwa jihadi, dukkan su waɗannan tafiye-tafiye ne irin waɗanda suka dace da koyarwar addinin musulunci. Amma ba tafiya kawai ta yawon buɗe ido ba dan kashe kwarkwatar ido, ba irin wannan tafiyar ba. A'a, tafiya wadda take ko ta wajibi ko ta mustahabbanci. A taƙaice dai as-sa'ihuna kenan, ar-raki'una as-sajidun, wato masu ruku'i da masu sujada, ma'ana masallata kenan. Al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah, masu umarni da kyakkyawa da masu hani daga mummuna, sannan kuma masu tsare dokokin Allah a karan kawunansu da kuma wanda suke da iko da shi. Wa bashirul mu'minin, Ubangiji ta Allah ce kai bishara ga mu'minai. To a cikin wannan aya akwai wata wawun da take bukatan faɗakarwa. Idan kun lura za ku ga at-ta'ibun, al-abidun, al-hamidun, as-sa'ihun, ar-raki'un, as-sajidun, al-amirun bil ma'ruf, duk an jera waɗancan ma'adudat, ababen kidayawa, ba tare da wawun ba. Ababai guda bakwai aka ambata, sai da aka zo kan na takwas sannan aka kawo wawun. Kaga at-ta'ibun, al-abidun, al-hamidun, as-sa'ihun, ar-raki'un, as-sajidun, al-amirun bil ma'ruf, sannan me? Wannahuna 'anil munkar a cikon na takwas. Dan haka suke kiranta da suna wawu samaniya. Cikon na takwas sai wawun ta. To waɗannan su ne wurare guda uku da wannan wawun ɗin ta zo. Malamai na lugha suna tattaunawa akan cewa shin akwai wata wawu samaniya ko babu. Waɗansu sun rushe, sun ce maganar akwai wawu samaniya babu ita, amma waɗansu sun tabbatar da ita don ga shawahid ɗinta a cikin Alƙur'ani mai girma. Suka ce idan ka tashi ka san mecece wawu samaniya, ita ce wawun wadda ake amfani da ita dan adafi. Akan lissafa al-ma'dudatu sab'a qablaha, lokacin da za a ambaci na takwas sai a ambace ta, sannan a ambaci na takwas din. Suka ce amfaninta dan ta sanya na takwas din ya zama shine na takwas, sannan kuma dan ta nuna akwai bambanci tsakanin shi da abin da ya rigaye shi. Lalle abin da yake na bakwai ba shine na takwas ba. Ina fatan kun fahimta. Dan haka a nan gurin lalle al'amru bil ma'ruf ba shine annahyu anil munkar ba. Dan da Allah ce arraki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf, sai ce me? Wannahuna anil munkar. Kamar yadda can gurin sai yaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaib wa yaquluna sab'atun, sai ce me? Wa thaminuhum kalbuhum. Lalle na takwas din wato ainihin ba shine na bakwai ba, jinsin ya sha bamban. Domin sab'atun mutane ne cikin Ashabul Kahfi waɗanda suke bayan Allah, waliyai managarta, amma wasaminuhum, na takwas ɗin ya zo mai kalbuhum, kare ne, dabba wulakantacce mara daraja. Kaga akwai bambanci ko tsakanin kare da wato ainihin mutum ɗan adam. Sannan kuma da Ubangiji ta'ala ce muslimatin mu'minatin qanitatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Lalle abkaran ba su ne sayyibat ba, siffar ta bamban. Domin sayyibat zawarawa waɗanda sun taɓa yin aure, abkara ‘yan mata budurwai wanda ba su taɓa yin aure ba, ba su taɓa son ɗa namiji ba. Kawo ko akwai bambanci tsakanin sayyibatin da kuma abkaran. A taƙaice dai ita wawu samaniya din takan nuna shi as-samin din yukhalifu as-sabi'a fil adad, yukhalifuhu fi jami'i muwasafatihi, ya sha bamban da shi ta dukkan sifofinsa. Ubangiji ta'ala ya ce wa bashiril mu'minin, kai bishara ga mummunai waɗanda suka yi imani da Allah cewa suna da tagomashi, suna da gidan rahama da Allah ya yi musu alkawari a ranar tashin kiyama. Sallatin.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Sa'id ibn al-Musayyab daga mahaifinsa al-Musayyab. Qala ya ce lamma hadarat Aba Talib al-wafa, lokacin da mutuwa ta zo wa Abu Talib, yana dab da mutuwa, dakhala alaihi an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa indahu Abu Jahl wa Abdullah ibn Abi Umayya. Sai manzon Allah ya je wajensa a lokacin ga Abu Jahl ga Abdullah ibn Abi Umayya. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, ai ammu, ya baffana, ya dan uwan babana, qul la ilaha illallah ahajju laka biha inda Allah. Kace la ilaha illallah, kalma ɗaya, jumla ɗaya, in tsaya maka da ita a gaban Allah a gobe kiyama, don ka samu tsira, don ka kuɓuta daga wuta, ka je gidan aljanna. Faqala Abu Jahl wa Abdullah ibn Abi Umayya, sai Abu Jahl da Abdullah ibn Abi Umayya suka ce, ya Aba Talib, ya kai Abu Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, yanzu kana kyamar mutuwa akan addinin Abdul Muttalib babanka? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, la astaghfiranna laka ma lam unha anka, ba zan gushe ba ina roƙa maka gafara matuƙar ba a hana ni ba. A wata riwayar manzon Allah ya sake maimaita kalmarsa, ya ce da shi, ya baffa na, faɗi kalma ɗaya da zan tsaya maka da ita a gaban Allah. Da Abu Jahal da Abdullahi ibn Abi Umayya kuwa sai suka sake maimaita kalmar su, atarghabu an millati Abdul Muttalib, yanzu za ka kyamaci addinin babanka Abdul Muttalib, addinin gargajiya, addinin iyaye da kakanni, shi za ka yawa tawaye kana cikin lokaci na ƙarshe a rayuwarka. A ƙarshe babu abin da Abu Talib ya faɗa sai dai kawai ya ce shi yana kan addinin Abdul Muttalib. Ya cika da wannan mummunar kalma a madadin ya cika da kyakkyawar kalma. Shi yasa a nan gurin malamai suka ce wannan ke nuna abokin zama wanda ba na gari ba, irin illar da zai wa abokin zamansa kenan, domin su ne suka kanannaɗe shi, suke tare da shi a lokacin da yake dab da mutuwa. Ga manzon Allah ya zo yana ƙoƙarin ba shi kalmar shahada, su kuma suna tunatar da shi kafewa akan addinin gargajiya, addinin mungada, addinin iyaye da kakanni. Ƙarshe sai suka yi tasiri a kansa. Manzon Allah ya samu kansa cikin halin damuwa kasancewar Abu Talib bai cika da kalmar shahada ba. Shine sai ce la astaghfiranna laka ma lam unha anka, lalle zan ci gaba da maka istighfari matakar ba a hana ni ba. Al-Musayyib ya ce fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen, bai dace ba ga annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, wallazina amanu bai kuma dace ba ga waɗanda suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikin, su rinka nema wa mushrikai gafara, su rinka yi musu istighfari, suna yi musu addu'ar Allah ya yafe musu. Bai dace ga annabi ko mummune su yi haka ba, walau kanu uli qurba, ko da su masu shirkan nan sun zama ma'abota kusanci ne, wa ne ko kane, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ƙanin mahaifi ko wansa, ƙanin mahaifiya ko wanta, ko mun kusancin mutum, ko mahaifinka da ya haife ka ko ɗanka da ka haifa, matuƙar ya mutu akan wani addinin da ba na musulunci ba, bai dace ba ka roƙa masa gafara ka ce za ka yi istighfari a madadinsa dan Allah ya yafe masa. Abinda ayar take nufi kenan, walau kanu uli qurba, ko da sun zama abota kusanci, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ku ya riga ya bayyana a gare su, su waɗannan dangin nasu suna cikin ƴan wuta. Ta yaya zai bayyana a gare ka gane ɗan uwanka yana cikin ƴan wuta in ya mutu ba cikin addinin musulunci ba, ya mutu cikin yahudanci, cikin kiristanci, akan addinin maguzanci? Duk mutumin da ya mutu akan tafarkin da ba na manzon Allah ba, alama ce cewa shi dan wuta ne. Allah tsare mu. To dan saboda haka wannan hadisi da muka karanta, alakanta shi da wannan aya, da kuma a zahiri za mu ga a cikin hadisin kamar wannan na nuna faruwar wancan abu shine sanadiyar saukar aya.
Amma kuma ayar tana cikin suratul Tauba. Suratul Tauba kuma sura ce madaniya. Ita kuma waccan hadisa, rashin lafiyar Abu Talib da mutuwarsa kuma, shi kuma ya faru ne a Makka tun kafin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi hijira zuwa Madina. To shi yasa malamai suke cewa shin haka din ne wannan ko shine sababin saukar ayar, ko kuma a'a, bayan Annabi ya yi abin da lokaci mai tsawo sai ayar ta sauka take nuna wancan abin da ya a baya bai dace ba, don haka nan gaba kar ya sake irinsa. Ina fata an fahimta. Idan mun ɗauka wannan shine sababin saukar ayar, to kenan za mu sami cewa to ai aya ɗin ga alama ta sauka a Makka kenan, surar kuma gaba ɗayanta madaniya ce. To wannan sai ya ja mu zuwa ga ɗaya daga cikin amsoshi guda biyu don warware wannan turka-turka. Amsa ta farko mu ce eh, surar Tauba madaniya ce. To amma baya hana sura madaniya a samu aya ɗaya ko biyu wadda take Makkiya ce a cikinta. Kamar yadda ka iya samun sura Makkiya, wannan baya hana a samu aya ɗaya ko biyu ko uku su kuma a samu madaniya ne a cikinta. To kaga idan aka ba da wannan ansar, wannan ansar ta riga ta warware. Idan ba wannan ba kuma sai ansa ta biyu. Ansa ta biyu shine sai a ce wato ainihin ya iya yiwa sura ta sauka ko aya ta sauka sama da sau ɗaya, ta sauka a Makka, sannan wani dalili ya sa a sake saukar da ita a Madina. Wannan ya faru ga wani ɓangare cikin ɓangarori na Alkur'ani, an maimaita saukar su sau biyu. Alal misali, suratul Fatiha an saukar da ita tun a Makka, aka wajabta karanta ta cikin sallah, dan manzo Allah ce la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab. Sannan Ubangiji ta'ala a cikin suratul Hijri ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Hakika mun baka ayoyi guda bakwai min al-masani, cikin abin da ake yawan maimaita karatun su, wal qur'an al-azim, ko mun baka alqur'ani mai girma. Duk malamai sun yarda cewa sab'ul masani a nan gurin ana nufin suratul Fatiha. Suratul Hijr kuma da take cewa Annabi an ba shi suratul Fatiha, ita kuma sura ce Makkiya. Sai wannan ya zama dalili akan cewa ashe suratul Fatiha din ita ko mece ce? Makkiya. Tunda har aka tunatar da Annabi baiwar suratul Fatiha a cikin aya ko a cikin sura cikin surori waɗanda suke na Makka, to ashe suratul Fatiha ma kenan Makkiya ce. To amma kuma sai ga hadisi cikin Sahih Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa mala'ika Jibril ya zo shi da wani mala'ika da aka buɗe sama bai taɓa sauka ba sai a rannan, sun zo sun yi mun bishara da haske guda biyu. Suke cewa mun zo maka, mala'ika Jibril ya ce da Annabi, na zo maka da haske guda biyu, an baka haske guda biyu, lam yu'tahuma nabiyyun qablak, kafin ka ba taɓa baiwa wani annabi ba irin wannan hasken. Haske na farko suratul Fatiha, to wannan kuma a Madina ne, kaga kenan an sake saukar da ita karo na biyu. Haske na biyu khawatimu suratul Baqara, ƙarshen suratul Baqara shine amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, har ya zuwa fansurna alal qawmil kafirin, wanda wannan kuma bil ijma' an yadda dama cewa madaniya. A taƙaice dai ko dai mu ce wato ainihin baya hana ko sura madaniya a samu aya Makkiya a ciki, ko mu ce ita kanta wannan aya ma kana lin nabiyyi wal ladzina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, cewa tana cikin ayoyi, wato tana cikin ayoyi da aka maimaita saukar su, an saukar da ita a Makka kuma aka sake maimaita saukar ta kuma a ina? A Madina. Duk kowanne ka faɗa cikin maganganun nan guda biyu malamai sun faɗe shi kuma yana da shawahid da suke nuna yiwuwarsa. Ina fatan mun fahimci wannan. Ubangiji ta'ala ce ma kana lin nabiyyi wal ladzina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Mas'ala ta biyu, malamai suka ce ashe mamaci me ake yi masa? Suratu Yasin ake karanta masa, ko Qur'ani ake sauke masa, ko kuma a'a istighfari ake yi masa? A'a, mamaci ana yi masa istighfari ne, ba Qur'ani ake karanta masa ba. Ba Qur'ani za a sauke ba, ba suratu Yasin ba, ba suratu Tabara ba, a'a za a roƙa masa gafara. Ma kana lin nabiyyi wal ladzina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. Wannan yanzu na a ce istighfari ake wa mamaci ba wani abu ba. Wannan kuma ita ce sunnar annabawa gaba ɗaya. Annabi Nuhu ya ce rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat wa la tazid adh-dhalimina illa tabara. Gafara, rabbi ghfirli wa liwalidayya, ya Allah yi mun gafara kai wa mahaifana guda biyu gafara. Wa liman dakhala baytiya mu'minan, dukkan wanda ya shigo gidana yana mummuni shi ma kai masa gafara.
Wal mu'minina wal mu'minat, dukkan mummunai maza da mummunai mata a duk inda suke, ko na da ko na yanzu, Allah ya yi musu gafara. Ashe kaga gafara wato ainihin ake yi musu. Annabi Ibrahim ce rabbana ighfir li wa liwalidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab. Ya Ubangiji, kai gafara ga mahaifana guda biyu, kai gafara ga dukkan mummunai a ranar da hisabi zai tsaya. Sannan kuma mun kawo jiya lokacin da muke kawo shawahid ko shekaran jiya na mummunai na gari lokacin da suke addu'a ga waɗanda suka gabace su. Allah ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Da haka idan an zo yin sallar mamaci, annabi ke yawaita addu'a ga mamaci ta roƙon gafara, kuma ya kawo da salo daban-daban. An gani cikin hadisi annabi na cewa Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa hadirina wa ghaibina wa kabirina wa sagirina wa zakarina wa unsana. Kaga Allahumma ghfir roƙon gafara kenan. Sannan an gana cewa Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu, kaga dai roƙon gafara kenan. Sannan hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke cewa ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zalli. Na nemi izinin Ubangiji na ya bani daman yin istighfari wa mahaifiyata, bai min izini ba. Wasta'azantuhu an azura qabraha fa azina li. Na roki izinin Ubangiji na in ziyarci kabarin mahaifiyata, ƙarshe ya bani izini. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Malamai suka ce mahallin shahid a cikin su shine ashe mamaci ana roƙa masa gafara ne ba karatun Alqur'ani ba. Manzon Allah bai ce ba ista'azantu rabbi an aqra alqur'ana li ummi falam ya'zan li. Ba Qur'ani ake karanta ba mamaci ba, ana roƙa masa gafara ne. Ina da fatan mun fahimci wannan. Ubangiji ta'ala ce walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah. An karɓo magana wato daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi, yake cewa kafin saukar wannan aya ta ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen, musulmai gaba ɗaya idan danginsu sun mutu ko da ba sa musulunci suna roƙa musu gafara. Lokacin da aka saukar da wannan aya sai suka dakata suka daina. Wato ya nuna kenan kafin su sani suna yi, amma da aka saukar da ayar kuma sai ta yi sai ta hana. Kenan mutum ba zai roƙawa wani mutum gafara ba matuƙar wannan mutumin ba musulmi ba ne ba, ba za ka roƙa masa gafara ba. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, istighfarin Annabi Ibrahim alaihi salam game da mahaifinsa bata kasance ba illa an mau'idatin wa'adaha iya, sai zuwa wani wa'adi, zuwa wani lokaci da ya masa alƙawalinsa. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a min, yayin da ya bayyana gare shi cewa mahaifin nasa abokin adawar Allah ne, tabarra'a minhu, sai ya barranta gabarinsa. An gane ko? Inna Ibrahim la'awwahun halim, lalle Annabi Ibrahim alaihi salam la'awwahun halim, wato ainihin awwa mai yawan addu'a ne, mai yawan kai kuka ne zuwa ga Ubangiji, sannan halim mai juriya da haƙuri ne akan bin tafarkin Allah, akan yaɗa kalmar Allah, akan wa'azi. Ina fata an fahimta. Malamai suka ce su waɗannan ayoyi da suke maganar istighfarin Annabi Ibrahim ga mahaifinsa sun sauka ne domin bayar da ansa, domin lokacin da aka saukar da waccan aya ta farko sai waɗansu suka ce ah, in dai har idan mahaifin mutum ya mutu yana shirka ba zai roƙa masa gafara ba, ya mutu kan wani addini na Yahudanci ko Kiristanci ba zai roƙa masa gafara ba, to ina ma'anar Annabi Ibrahim yayi roƙon gafara ga mahaifinsa bayan ko ya mutu ba akan tafarki na addinin musulunci ba? Sai Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iya, alƙawali ne yayi cewa zai roƙa masa gafara zuwa wani lokaci sananne. Idan annabi kuma ya alƙawali ya zama wajibi ya cika. Yace salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Ya riga ya alƙawali, mau'idatun wa adha iya. Amma falamma tabayyana lahu, da ya bayyana gare shi annahu aduwwun lillahi, lalle wannan mahaifin nasa abokin adawar Allah ne, yaki musulunci, tabarra'a minhu, sai ya barranta, sai ya daina. Ashe mutum ba zai kafa hujja da shi bai zai ce zai yi, dan shi ma Annabi Ibrahim da ya fara daga baya yayi me? Ya daina. To ya rage yaushe ne ya bayyana ga Annabi Ibrahim? Shin ya bayyana ne a gare shi tun lokacin mahaifin na da rai, ko kuma a'a ya bayyana a gare shi bayan mahaifin nasa baya da rai?
Nan gurin ma magana ce da malamai suka tattauna a kai, waɗansu suka ce tun yana da rai, amma siyaƙin ayoyi a cikin suratu Ibrahim ya nuna cewa ya ci gaba da yi masa ne har bayan mutuwarsa, amma daga baya aka sanar da shi ta fuskar wahayi ya daina, sannan ya daina, kamar yadda siyaki ko jerin ayoyi wato ainihin ya nuna a cikin suratu Ibrahim. Ina fata an fahimta. Waɗansu kuma suka kafa hujja da wannan siyakin cewa a'a, yayi masa ne yana da rai, amma dai a zahiri za a ga cewa yayi masa ne bayan baya da rai, domin ayoyin da suke cikin suratu Ibrahim waɗanda suke da alaka da wannan sun fara ne daga faɗin Allah ta'ala: wa iz qala Ibrahim rabbi ja'al hadzal balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kaseeran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. A jerin yayi wannan addu'ar ne wato a Makka, tun Makka bata riga ta zama gini ba, lokacin da ya je zai zaunar da ɗansa Ismail tare da matarsa, kuma a lokacin shi kanshi ya riga ya tsufa ya manyanta, kaga babansa kenan ya riga ya daɗe da mutuwa. Dan ya ce alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari, yabo ya tabbata ga ubangijin da ya mun baiwa a bisa ga na tsufa na girma na manyanta, ya bani baiwar Isma'ila wa Ishaq, da shine annabi Isma'il da kuma da shine Ishaq. Inna rabbi la sami'ud du'a rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina. Kaga a lokacin har mahaifin ya rasu kenan yana tai masa, sai daga baya ne aka yi masa wahayi cewa wato ya daina masa istighfari. Ina fatan mun fahimta. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahima la'awwahun halim. Sai Allah
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ubangiji cewa ma kana Allah li yudilla qauman ba'da idh hadahum, da dai Ubangiji ta'ala bai zama ba mai halakar da mutane ba'da idh hadahum, bayan ya riga ya shiryar da su, kuma ya halakar da su ko ya rubuta halaka a kansu, hatta yubayyana lahum ma yattaqun, har sai in ya bayyana musu abin da ya kamata su tsorace shi da shi. An gane ko? Inna Allah bi kulli shay'in alim, lalle Ubangiji ta'ala masani ne game da dukkan komai. Abin nufi lokacin da kake kan shiriya, ka karɓi addinin musulunci, kana cikin musulmai, to babu yanda za a yi dan kayi wani abu na halaka, wani abu na bata, wani abu koda na kafirci ne, haka kawai sai ka rikide ka zama kafirin bayan kana musulmi, har sai in bayan kana da ilimin wannan abin kafirci ne kuma ka ci gaba da yin bisa ga zaka, to wannan ya nuna kayar da kenan ka bar addinin musulunci. Amma kasancewar ka musulmi, dan musulmi, an haife ka a garin musulmi, wannan baya hana ƙarancin ilimi, ƙarancin bincike, ƙarancin alaka da malamai waɗanda suke bayyana gaskiya yadda take, ya sa ka rinka wani aiki wanda a zahirinsa kafirci ne, a zahirinsa shirka ne, a zahirinsa kaucewa ta farkin manzon Allah ne. To wannan abin da kai kana musulmi, ba daga yinsa ba za a ce ka kafirta, har sai bayan ilimi ya kai gare ka cewa wannan abin kafirci ne, ga hujjoji ga dalilai, kai kuma ka zaɓa ka ce ka ci gaba da yi a matsayin kafirci. Sai hujja ta bayyana gare ka wannan abin shirka ne, ka ci gaba da yi a matsayin ka zaɓa, to sannan za a ce maka to ka zama mushriki. Amma matuƙar ka yi shi bisa ga jahilci, bisa ga rashin sani, bisa ga ƙarancin ilimi, to kana da uzuri kenan a wajen Allah. Shine ma'anar wa ma kana Allahu liyudilla qauman, da dai Allah baya batar da waɗansu mutane, ya kira su da suna batattu, ba'da iz hadahum, bayan suna kan shiriya, hatta yubayyana lahum ma yattaqun, har sai ya bayyana musu ababan da ya kamata su tsorata kar su yi su, irin aqidun da kada su kudure.
Irin maganganun da kas su furta da baka, irin ayyukan da kas su aikata da gabbai, sai in an bayyana musu wannan ta hanyar dalilai na shari'a sun gane wannan aƙidar bata ce, tare da haka sai suka ci gaba da kudurcewa. Sun gane wannan aikin bata ne, wannan maganar kafirci ne ko shirka ne furtata, su ce mun yi ɗin ko shirka ce, to a wannan lokacin mutum ya zama mushrikin ko ya zama kafirin, tunda an riga an bayyana masa dalilai na shari'a wanda ya kamata ya tsoraci wannan abu bai tsorata ba, ya guji wannan abu bai guje shi ba. Ina fata an fahimta. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana yawaita wannan, yana yawaita istishhadi da wannan aya a babin kurakurai da ɗaiɗaikun musulmi za su samu kansu. Sannan yana kafa hujja da ita a babin cewa mutanen da suke aikata bid'a ba a kafirta su da zaran sun yi bid'a, ko da wannan bid'ar a karan kanta ta iya kai mai ita zuwa ga kafirci, dan sa iya yin ta saboda ƙarancin ilimi, sa iya yin ta saboda jahilci, sa iya yin ta saboda shubha, kamar an ba su hadisi da'ifi tsammanin su hadisi ne sahihi, ko kuma an ba su hadisi sahihi tsammanin su ma'anar da aka baiwa hadisin haka take, sai suka riƙe. Dan haka su suna ganin cewa ya ta'abbaduna Allah bi muqtada hadhihi al-ahadith, suna bautar Allah ne gurgurdan yadda waɗannan hadisai suka nuna. Hadisai ne kuma daga manzon Allah, amma kuma kash, ashe hadisin da'ifi ne, ashe hadisin mawdu'i ne, ashe hadisin bai dace ba. Da yanzu zaka samu waɗanda suke zuwa a kai su su zauna a gindin kabari suna roƙon mai kabarin. Su wanda za su kai su akan wannan sun ce musu manzon Allah ya ce iza a'ayatkumul umur fa alaikum bi ahli al-qubur. Idan al'amurra sun wahalar da ku, kun rasa yadda za ku yi, to ku kai kuka wajen wanda suke kwance cikin kabari. Kuma aka ce musu manzon Allah ya ce, to kaga nan gurin za a kai su kabarin shehiwa ne, zai su durkusa suna roƙonsa. Akwai su kabarin waliwa ne, zai su durkusa suna roƙonsa. Tsammanin su manzon Allah ne ya umarni a roƙi waɗannan waliyan a madadin Allah, tunda Allah ya yi nisa da yawa, su kuma suna kusa, sai su gabatar da mutum a wajen Allah. To kaga a nan gurin suna da shubha, dan an ce musu hadisi, dan wannan hadisin suka riƙe abin, shi yasa ba za ka ce musu kafirai ba ko ka ce musu mushrikai. Amma bayan an wayar da kan mutum, an yi masa bayani, an ba shi dalilai, tare da haka sai ya ce sai ya ci gaba da yi, to kaga shi yayi shirka yana ji, shi yayi kafirci yana ji, shi ya kira wani wanda ba Allah ba, tare da cewa kiran wani wanda ba Allah ba zalunci ne, zalunci kuma shine shirka. Allah ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Idan har ka kirayi wani wanda ba Allah ba, to lalle kana cikin azzalimai, abin nufi kana cikin masu shirka, kana cikin masu kafirci. Dan haka dai ba a halakar da mutum a ce halakacce sai bayan an bayyana masa hujjoji da dalilai ya kibi, to a wannan lokaci sai hukunci ya hau kansa. Inna Allaha lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumiit. Lalle Ubangiji ta'ala gare shi mulkin sammai da kasai yake, sannan kuma shine ke kashewa, shine ke rayawa subhanahu wa ta'ala. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ba ku da wani wanda ba Allah ba min waliyyin, wani majibincin lamari da zai jibinci lamarin ku, wala nasirin ko wani mataimaki. Sai Allah ya ce
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ubangiji ce laqad taballahu ala nabiyyi, hakika Ubangiji ya karɓi tuban annabi, wal muhajirin ya karɓi tuban masu hijira cikin sahabbai, wal ansar ya karɓi tuban mutan Madina. Lafazin al muhajirun laƙabi ne, Ko ka ce lambar girma ce ta dukkan wani sahabi da ya yi hijira ko daga Makka ko daga wani wuri zuwa inda annabi yake a Madina lokacin annabi na da rai. Kamar yadda lafazin al'ansar laƙabi ne ko lambar girma ga dukkan sahabin da wato ainihin yake Madina, wanda ya imani da annabi, ya zanto cewa ya yi wa annabi mubaya'a ala nusra, wato kan cewa zai taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Anas dan Malik, Allah shi kare yadda a gare shi, aka tambaye shi almuhajirun da al'ansar suna ne da ku kuka sanya wa kanku shi ko kuma Allah ya sanya muku? Yace bal huwa ismun sammana Allah subhanahu wa ta'ala bi. Suna ne wanda Ubangiji ta'ala ya sa mana shi, ba mu muka zaba kanmu ba mu ce almuhajirun, ba mu ne muka zaba kanmu ba mu ce al'ansar. Dan in su suka sanya wa kansu cewa almuhajirun ko suka sanya wa kansu suna al'ansar, to wannan sai ya zama kamar akwai wani ɓangare na tazkiyatun nafs, tsarkake kai. Allah kuma ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, amma Allah ne ya sa musu. Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ambace su da wannan suna, laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansar. Sannan al muhajirun daga al hijratu ne, hijira. Hijira kuma shine mutum ya bar gari na kafirci zuwa gari na imani, wato garin da ba a aiki da dokar Allah zuwa ga garin da za a yi aiki da dokar Allah. Domin idan ka bar gari wanda ba a aiki da dokar Allah da sunan hijira, to lalle ne zaka je garin da shi kuma ana aiki da wannan dokar. Ko kuma wani lokaci ka bar garin da ba ka da yancin yin waɗansu ayyuka na addininka zuwa garin da zaka samu wani yancin wani abu na addininka. Wani lokaci ka bar garin da kake cikin tsoro da firgici cewa a iya kashe ka, a iya ƙwace dukiyarka, a iya mai sai ka bawa, zuwa wani garin da za a baka aminci, ba barazanar kisa, ba barazanar a mai sai ka bawa. Ko da garin da ka bari din garin kafirai ne, kuma wanda ka je din shi ma na kafirai ne. Dan mutum yakan yi hijira daga garin kafirci zuwa ga garin kafirci. Idan garin farko ya zanto baka da yancin yin sallah, azumi, zakka, aikin haji, gari na biyu ko za a baka yancin yin sallah, azumi, zakka, aikin haji. To kaga can garin kafirci, can garin kafirci, zaka bar nan ka tafi can. Irin yadda sahabban annabi suka yi hijira daga Makka tana garin kafirci kuma suka tafi Habasha garin Kirista, kuma su ma dai ba imanin ake ba, wani addini ake na daban, amma a can gurin akwai al'amnu, nan gurin kuma akwai alkhawf. Da haka mutum yakan guje wa zaman firgici da zaman ɗarɗar zuwa ga zama na aminci. A taƙaice dai lafazin hijira yana da faɗi, ina fatan kun fahimta. Sannan wannan shine abin da aka sani a addini, amma na taɓa jin wani malami na fassara almuhajirun cewa almajirai masu bara, wanda kwata-kwata wannan ba ita ce ma'anarsa ba. Daga jin wannan fassara ce ta son zuciya ko fassara ta mutumin da bai ma san alqur'ani ba, kawai shigegewa alqur'ani ba tare da ya karance shi a wajen malamai ba, yayi ci da ƙarfi, yayi tinki a cikin alqur'ani. Amma dukkan mutumin da ya san kimar alqur'ani kuma ya san zancen Allah ne, to bai kamata bai faɗaɗa ma'anarsa zuwa ga abin da baya ɗaukan wannan ma'anar. Domin su masu neman sani an riga an san su cewa masu neman ilimi sunansu, kuma aya za ta zo a kansu. Wannan ƙasa dan neman ilimi, wannan tafiyar daban ba ta daidai da hijira kuma ba ta ansa sunan hijira. Dukkan mutumin da ya bai waccan ma'anar wannan, to hakika yayi kuskure. Ya duba babuka daban-daban da Imam al-Bukhari yayi a cikin Kitabul Ilmi, Sahihul Bukhari, mujalladi na farko, za ka ga babuka da ake yi na neman ilimi wanda ba su da alaka da hijira. Sannan kuma can zai je magana akan hijira din, kuma yayi kitabul hijira din daban, kuma ya kawo babuka da suke da alaka da hijira. Dan haka dai wannan domin faɗakarwa ne. Ubangiji ya ce laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansar. Allah ya karɓi tuban annabi, ya karɓi tuban al muhajirun wal ansar allazina tabauhu fi sa'atil usra, waɗanda suka bi shi a lokaci na tsanani, wato sun bi shi zuwa yaƙin Tabuka. Dan haka yaƙin Tabuka din ake kiranta ghazwatul usra, waɗansu kuma su ce mata ghazwatul Tabuk. Idan ka ce ghazwatul usra ko kuma jaishul usra dangane da rundunar yaƙin, kai izina ne da wannan aya, allazina tabauhu fi sa'atil usra. Al usra din shine kunci. Idan kuma ka ce ghazwatu Tabuk, to lalle manzon Allah da kansa ya sanya wa yaƙin suna yaƙin Tabuka, kamar yadda hadisi ya nuna haka cikin Sahihu Muslim. Ina fata an fahimta. Allah ya karɓi tuban su gaba ɗaya. Allazina tabauhu fi sa'atil usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, bayan saura kiris zuciyar waɗansu daga cikin su ta yanki, ma'ana ta rabu da imani, sun mataba alaihim, sai Allah ya karɓi tubansu, ma'ana sai Allah ya musu afuwa, sai Allah ya musu gata, bai bare zukatansu sun zame daga kan tafarkin gaskiya ba, a'a sun tsaya sun yi sabati. Abin nufi, kamar yadda kuka sani, lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, wato mutane sun karkasu kashi-kashi.
Akwai munafukai waɗanda ayoyin da muka yi ta karanta a baya suke ta ba da labarinsu da uzurruka na ƙarya da suke bayarwa. Akwai wanda su kawai ba za su je ba, sun ba da uzurin ƙarya. Akwai wanda bayan ba za su je ba suna ƙoƙarin hana wani zuwa, suna kasalantar da mutane, suna zuga mutane kar ku tafi, la tanfiru fil har, kar ku fita cikin tsananin zafi. Sannan kuma akwai waɗanda sun zauna a gida da izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ne ya izini su zauna, kamar Ali bin Abi Talib yana kuka zai bi Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ka zauna ka zama halifa na a Madina. Yace haba manzon Allah, ka tafi kai da jarumai a filin yaki, ni kuma a barni a gida daga ni sai mata sai yara ƙanana. Sai ce haba Aliyu, ba ka san ka zame mun matsayin Annabi Haruna da Musa a lokacin da Annabi Musa zai tafi ya bar Haruna a matsayin halifansa, ni ma zan tafi na barka a matsayin halifa na, sai dai fa kai ba za a yi maka wahayi ba. Amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa ghayra annahu la nabiyya ba'di. Shin ba za ka so ba ka zama kamar yadda Musa a Haruna ya zama wa Annabi Musa, sai dai fa ni babu annabi bayana, za ka zama halifa na ne amma ba wahayi za a yi maka ba. Ma'ana wannan kuma daraja ce, falala ce. Annabi zai bar gari ya bayar da rikon gari ga Ali bin Abi Talib. Wannan na nuna ya aminta da shi cewa zai iya riƙe garin, domin komai da ya shafi garin, limancin juma'a, limancin sallah kamsu salawat, jagorantar yaƙi inda yaƙi zai taso wa garin, duk an danka a hannunsa gaba ɗaya. Ai kaga wato khilafa ce aka bashi kenan. To kaga shi wannan da yaddan annabi ne bai ji ba. Akwai waɗanda suka zo suna kuka wanda muka karanta, wala alal ladina idza ma atawka li tahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi, waɗanda sun koma suna kuka, tawallaw wa ayunuhum tafidu min ad-dam'i hazran alla yajidu ma yunfiqun. Kaga wannan suna da uzuri. Akwai makafi, akwai guragu, akwai marasa lafiya, duk waɗannan suna da uzuri. Amma akwai kuma waɗanda su kuma sun zauna ba tare da kowane irin uzuri ba. Ka'ab ibn Malik tare da sauran ragowar sahabban nan guda biyu wanda ayar gaba za ta magana akan su, ala salasul ladzina kullifu, ga abin sha mai kyau, ga amarya, sannan manzon Allah na kan a rana, ya ce ba zai yiwu ba, sai ya zabura bai ci abincin ba. Ya auni dabino kwano uku ko huɗu ko biyar, ya dura a cikin buhu, ya rataya a baya, ya haura kumi, ya bi annabi. Sun riga shi tafiya, amma sai da ya kamo su a hanya saboda sauri. Sun yi nisa, annabi an yada zango a wani waje, sai ya ga wani mutum na tafe daga nesa. Annabi ce kun aba kai sama, kai ka zama abu kai sama ta mana. Sai gashi abu kai sama ne. Kaga shi da ya zauna, sai daga baya ya bi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma irin waɗanda su sun zauna ba tare da uzuri karɓaɓɓe ba, kuma har annabi ya dawo ba a je da su ba, sun kasu kashi biyu. Waɗannan guda uku da nake magana su, su kuma daban. Akwai kuma waɗanda mun karanta su a baya, waɗanda su bayan annabi ya tafi suka tabbatar sun yi kuskure, suka ce to bayan da za a yi mai kafaran kuskuren mu, sai kowane ɗaya daga cikin mai je masallaci ya ɗaure kansa, ba za mu kunce kanmu ba har sai annabi ya dawo da kansa ya kunce mu, shaidar ya yarda da mu kenan. Idan ko bai kunce mu ba to bai yarda da mu ba kenan. Haka suka je suka ɗaure kayi kansu su da kansu har sai da annabi ya zo kunce su. To irin waɗannan waɗanda ba tare da uzuri ba, dan haka ba su je yaƙin ba, waɗanda suka ɗaure kansu sai da annabi zo kunce su, da ragowar guda ukun da hadisin Ka'ab mai tsawo yake bayani a kansu, cewa su kan sai da aka yi musu jinkiri na kwana 50 ba a musu magana, daga baya aka saukar da tuba a kansu. To irinsu ne Allah ke maganar cewa ya karɓi tubansa a nan wurin. Dama sauran da suka bi annabi su ba su da matsala. Sauran da annabi ya ba su uzuri saboda rashin lafiya ko tsufa ko rashin abin hawa, su ba su da laifi, tunda Allah ce laisa alal du'afa'i wala alal marda wala alal ladzina la yajiduna ma yunfiquna harajun, ba su da laifi akan su, ba zargi akan su. To amma irin wanda babu uzuri su ne lalle akwai uzuri, akwai zargi akan su, suna buƙatar a samu aya da za a ce an gafarta musu. To tunda kuma su kashi biyu ne, sai aka fara gafarta waɗancan da suka ɗaure kawai kansu kafin a gafarta wa ragowar guda uku wanda su kuma sai aka yi musu yaji na a ƙi musu magana har tsawon kwana 40 zuwa kwana 50. Ina fatan kun fahimta. Dukkan su dai a ƙarshe sai ka fita da sakamakon cewa sahabban nan gaba ɗaya babu wanda annabi ya bar duniya face annabi na mai yadda da shi, kuma Allah ya ce ya yafe masa. Tunda Allah ce laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansar والذين اتبعوه في ساعة الأسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم. التي إنه بهم رؤوف رحيم. إنه للي في الله بهم game da su almuhajiruna wal ansar gaba ɗayansu ra'uba. Waɗansu malaman suka ce a'a, annabi bai yi wani laifi ba, duk abin da annabi ya yi sai dai abin nan da za a ce tarkul aula, Wannan abu mai kyau ne, wannan abu mafi kyau ne. A matsayin annabi idan ya bar mafi kyau yayi mai kyau yayi laifi. Amma a gama garin mutum wanda ba annabi ba, idan kai mai kyau ba kai laifi ba, idan kai mafi kyau haka aka fi so. Yin mai kyau baya nuna laifi, amma a matsayin annabi tunda shi babba ne, yin mai kyau ya bar mafi kyau bai dace ba gare shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da dai maganganu da sauran malamai suke, waɗansu kuma suka ce saga'ir dhunub ne, tunda annabawa ma'sumuna ne min al-kaba'ir amma ghairu ma'sumina min as-sagha'ir. Ina fata an fahimta. Amma dai a taƙaice dai aya na nuna Allah ya karɓi tuban su gaba ɗaya, an yafe musu. To kuma Allah madaukakin sarki baya cewa ya yafe wa bawa daga baya kuma ya zo ce na fasa. Da haka duk sahabi sawa'un yana cikin almuhajirun ko al-ansar, lalle Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa da waɗannan ayoyi. Idan wani ya zo yanzu ya la'anci sahabban annabi ya faɗa masa bakar magana, kamar yana faɗa da waɗannan ayoyi ne na alkur'ani. Idan wani ya zo yanzu yana cewa sahabi wani ya yi laifi iri kaza, ya yi kuskure iri kaza, ya yi kaza, yana masa kidayar laifukansa, to yana son ya ce wannan ayar ba ta da amfani shi a wurinsa. Mu ko a wajen mu musulmi wannan aya tana da amfani. Ubangiji ya ce wa ala salasati allazina kullifu, haka Allah ya karɓi tuban mutum ukun nan da aka jinkirta musu karɓan tuba, aka yi jinkirin karɓan tuban su, hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat, har ya zuwa lokacin da kunsa ta yi musu kunci bima rahabat duk da fadinta, wa daqat alaihim anfusuhum, zukatansu suka yi musu kunci, suka samu kansu cikin damuwa da shiga halin kakanikayi, wa zannu alla malja'a min Allah, suka samu yaqini cewa babu wata mafaka min Allah da za a je a fake wa Allah illa ilaihi, sai dai a koma zuwa gare shi. Sun mataba alaihim liyatu. Na tabbatar idan na yi wa annabi ƙarya ba zan tashi daga inda nake ba sai aya ta sauka ta fallasa ni. Naga cewa ba abin da ya dace in yi sai in faɗi gaskiya. Da haka ya ce ya manzan Allah, ba mu da wani uzuri da ya hana mu zuwa yaki, kawai sakaci ne namu na dan adam. Manzan Allah ce haka ne, suka ce haka ne, ya ce to ku tafi. Ya hana kowa ya musu magana. Duk garin Madina, ko iyayensu ko ƴan uwansu ko kannansu ko abokanai ko makwabta, ba mai musu magana. Har aka yi kwana 40 a cikin irin wannan yanayi. Ka'ab dan Malik ce akwai wani dan uwana da na san muna ƙaunar juna ni da shi, ina matuƙar son shi, shi ma yana matuƙar sona. Na je na same shi ne masa sallama, ya ce ni dai na ga leɓensa yayi motsi, ko ya ansa ko bai ansa ban sani ba. Nace shin yanzu baka san cewa lalle ni ina son Allah da manzon Allah ba? Ya kalle ni sai Allahu a'lam, Allah ne ya sani, in ma kana son Allah ko kana son manzon Allah, wannan dai Allah ne ya sani. Yace daga wannan bai kare mu mata magana. Yace duk inda muka nufa sai muga kawai mutane suna canja mana fuska, ba mai mana magana har tsawon kwana 40. Da kwana 40 ta yi sai ga wata sabuwar doka daga wajen annabi. Da matansa suna tare da su a gida, aka ce kowa kuma ya cewa matarsa ta tafi gida. Ka'ab dan Malik ya ce sakin su za mu yi ko kuma dai su tafi gida? Aka ce annabi ya ce su tafi gida, dan in an ce su saki din ma za su saki. To kaga shikenan aka yanke musu gaba ɗaya. A wannan lokaci Ka'ab dan Malik yana cikin yawo sai ga wani manomi cikin masu kawo kayan amfanin gona daga ƙasar Sham ya kawo masa wasiƙa daga Malikul Gasasina, wani sarki ne cikin sarakunan Larabawa amma masu kawance da daular Rumawa. Ya rubuto masa takarda yana mai cewa ina maka kaito, ina mai taya ka abun bakin ciki da ya same ku, na ji mutumin naku ya wulakantar da ku. Wai annabi ya wulakantar da su, ya ci mutuncin ku. To ina son in tabbatar maka cewa Allah bai maka kashin tsiya ba, kana da kashin arziki, zo gari na zan baka kariya. Yace wa ka duba fa, sarki ne daga cikin sarakuna wanda yake da kawance da daular da tafi kowace ƙarfi a wancan lokaci, daular Romawa. Ya rubuto wa shi Ka'ab takarda dan ya je can a bashi mafakar siyasa. Ka'ab ya ce wannan takarda ta ce sai na ji bakin cikin ta ya ɗara bakin cikin ma magana da musulmi ba sa yi. Yace ya ɗauke ta ya je jefa a cikin wuta ya ƙona ta. Haka aka yi har tsawon kwana 50 kafin a saukar da wannan aya wadda take nuna cewa an karɓi tubansu. Sannan suka samu sauƙi, suka sami saukin zuciya. Shine wa ala salasatil ladzina kullifu, an karɓi tuban guda uku nan da aka jinkirta musu karɓan tuba, ba karɓi tuban su ba a karan fari. Hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat, har sai lokacin da kasa ta yi kunci a gare su tare da fadinta, wa daqat alaihim anfusuhum, zukatansu ma suka yi musu kunci, rayukansu suka yi musu kunci, wa zannu, lafazin zannu a nan bi ma'ana aikanu, suka sami yaqinin Allah malja min Allah illa ilaihi thumma taba alaihim liyatubu. Allah ta inna Allah huwa tawwabur rahim.
Lalle Allah subhanahu wa ta'ala shine at-tawwab, sannan kuma shine ar-rahim. Malamai suka ce wannan ke nuna ashe ya halatta a hora musulmi idan yayi ba daidai ba ta hanyar kaurace masa. Musulmi wanda yake waɗansu ayyuka na fasikanci, an faɗakar da shi ya ƙi ji, yan unguwarsa yana da kyau su kaurace masa, su daina cin abinci da shi, su daina magana da shi, ko haka ta sa ya dawo. In sun san in sun yi hakan zai yi amfani, amma idan sun san in sun yi hakan zai ƙara ingiza shi, to baya da amfani su kaurace masa. Eh, domin dai da ya je ya faɗa cikin kafirci gara ya tsaya a musulmi mai zunubi, ai da baki kirin gara baki baki, ko ba haka ba? Saboda haka a nan gurin in kauracewa mutum zai amfani za a kaurace masa, amma in kaurace masa ba zai masa amfani ba, to ba da amfani kuma a ce wato ainihin a kaurace masa. Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullah, ya waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. Wannan ya ayyuhal ladzina amanu ta shafi kowane mummuni, ittaqullaha ta shafi kowane mummuni, wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. Ma'ana ku kasance da ire-iren waɗannan waɗanda labarin su ya gabata, wanda ba su yi aikin ƙwarai ba, kuma ba su je sun yi ƙarya ba, sai suka faɗi gaskiyar lallai ba su yi ba, kuma ba su da wani uzuri, har ƙarshe Allah ya karɓi tubansu. To ya kamata ku zama masu gaskiya. Ka'ab dan Malik ke cewa daga nan na gane tasirin gaskiya, kuma tun da na ga gaskiya ita ta kuɓutar da ni a gaban manzon Allah, tun daga wannan lokacin ne alƙawali a tsakanina da Allah ba zan sake faɗin magana ba sai ta gaskiya har in mutu. Yace to haka nake ko tun ina saurayina har yanzu gashi na tsufa na kusan zama na zama makaho. Yace haka nake son Allah ya ci gaba da tsare ni har zuwa ƙarshen rayuwata. Haka ko Allah ya tsare shi har ƙarshen rayuwarsa. To irin waɗannan mutane sai wani ya zo yana zagin su ko ya ci mutuncin su, ai ka san alama ce ta tabewa. Allah ya tsare mu. Allah ya tsare.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطعون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Ma kana li ahli al-madinati, bai dace ba ga mutan Madina, wa man hawlahum min al-a'rab, da waɗanda suke gefen su cikin mazauna karkara, an yi takhallafu an rasulillah, su zauna a gida su ƙyale annabi ya tafi yaki. Wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, ko bai dace ba su fifitawa kansu hutu a bisa ga annabi na can cikin wahala, bai dace ba su haka. Zalika bi annahum la yusibuhum zama'un, abin da yasa aka ce bai dace ba domin in sun ba annabi din fa su la yusibuhum zama'un, ba wata kishirwa da za ta same su, wala nasabun, babu wata wahala, wala makhmasatun, babu wata yunwa da za ta shafe su fi sabilillahi a fagen yada kalmar Allah, wala yata'una mawti'an yagizul kuffara, babu wata mataka da za su taka da za ta fusatar da kafirai. Kafirai su ji ɗuriyar ku a nan, su ji haushi, cikin su ya kaɗu, su ji kuma kun kai farmaki can. Duk inda suka ga kun je wani wuri suna jin takaici, ba yanda za a yi su hakan. Wala yanaluna min aduwwin nailan, babu wata nasara da za su samu daga akan abokin adawa, illa kutiba lahum bihi amalun salih, face sai an rubuta musu a sakamakon wannan din cewa aiki na gari ne suka yi. Duk yunwa, duk kishirwa, duk wahala, duk gajiya, duk wani farmaki da za su kai, duk a cikin lada yake. Ashe ko tun da haka ne, ashe bai dace ba an yi takhallafu a rasulullah, su zauna a gida su ƙyale annabi. Me amfanin zaman gida?
Inda duk inda ka taka lada ne, yunwar da kaji lada, kishirwa lada, ka ci nasara lada, a ci nasara a kanka lada, ka samu ganima ga kuma lada. To ai menene amfanin zaman gida kenan? Waɗannan ayoyi ne da suke zaburar da mutane akan jihadi. Za a rubuta wa mutum aiki na gari. Inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ubangiji ta'ala baya tozalta ladan masu ihsani. Yace wala yunfiquna nafaqatan saghira. Sannan babu yadda za a su ciyar da wata ciyarwa sagiratan yar kankanuwa. Mutum ya kashe kuɗi yan kaɗan, naira 100, naira 50, naira 20, in dai halinka kenan, naira 1000, 2000, 5000, in dai halinka kenan. Wala kabira, ba wata ciyarwa babba, 100,000, 200,000, miliyan 1, miliyan 2, ba yadda za a yi wata babbar ciyarwa. Wala ya qata'una wadiyan, babu wata tazarar tafiya da ke tsakanin dutse da dutse da za su cinye, illa kutiba lahum, fati sai an rubuta musu cewa lada za su samu ranar tashin kiyama. Wato kaga wannan na nuna yadda ake buƙatar mai kuɗi da yawa wajen musulunci, haka ake buƙatar mai tsaka-tsakiya, haka ake buƙatar mai kaɗan kaɗan. Lallai ne irin yadda sai da jarumai za a je filin yaƙi, haka kuma sai da dukiya za a je filin yaƙi. Babu yanda za a yi yaƙin da babu kuɗi a cikinsa, ba yanda za a yi jihadin da babu kuɗi a cikinsa. Kalma kaɗai da maganar baka ba ta zama jihadi sai lokacin da aka rikida abin ya zama kuɗi da za a yi amfani da su, ya zama aiki da za a yi kai kawo da shi, kuzari da energy da Allah Maɗaukakin sarki ba mu ya zanto duk mun yi amfani da wannan ne don ciyar da addinin musulunci gaba. To wannan shine abin da ake buƙata. Illa kutiba lahum, face sai an rubuta musu, liyajziyahum Allah, domin Ubangiji ya musu sakamakon ahsana ma kanu ya'malun, mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Sakamakon mafi kyawu shine sakamakon abin da suka yi na wajibi da sakamakon abin da suka yi na mustahabbi, dan shine ahsan bil muqarana ma al jaiz. Wato idan an yi muqarana da jaiz shi hasan ne, amma da mustahabbi da wajibi wannan ahsan ne. Liyajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malun, dan Ubangiji ta'ala yayi musu sakamakon mafi kyawun abin da wato ainihin suka aikata. Ya'yan uwa musulmi, mun fara zuwa ƙarshe ƙarshen waɗannan ayoyi na yaƙin Tabuka, wanda kuma akwai wato buƙata ko bashin musan an yi yaƙin ko ba a yi ba. In ba a yi yaƙin ba, me yasa ba a yi ba? Menene mafi fitowan al'amurra a cikin yaƙin, ko meye darussan da za mu ɗauka? Wannan shine abin da insha Allah a yammacin gobe za mu tashi a kansa don mu karkare shi. Kafin haka, dangane da taimako da ake nema na tallafi, wata baiwar Allah ta aiko da buhun sukari 25, buhun shinkafa 25, atamfa sufa firin 100, ɗai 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 har guda 100. Amma ta yi mana magiya cewa kar mu faɗi sunanta, sai dai ƴan uwa musulmi su yi mata addu'a ta gari. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya yi mata sakamako kyakkyawa, Ubangiji ta'ala ya ba ta lada mai gwaɓi, kuma Ubangiji ta'ala ya yawaita mana irinsu. Akwai waɗansu ma sun ƙaro taimakon, amma bai riga ya an rubuta ba a takarda. Insha Allah a darasin gobe ko a kiyamun laili da daddare zan faɗakar da mu. Ubangiji ta'ala ya saka wa kowa da alherinsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.